Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Gwamnatin Mali ta tabbatar da isowar manyan motocin mai a Bamako cikin rakiyar sojoji. A daren Laraba zuwa safiyar Alhamis, gwamnatin Mali ta tabbatar da cewa manyan motocin ɗaukar mai sun isa birnin Bamako cikin rakiyar dakarun sojoji domin sauƙaƙa matsanancin ƙarancin man fetur da ya addabi ƙasar a kwanakin baya. Wannan mataki ya biyo bayan matsalolin dakon mai da ƙasar ke fuskanta sakamakon tsaro, matsin tattalin arziki da saɓani da wasu ƙasashen waje, lamarin da ya janyo dogon layi a gidajen mai da tsaikon sufuri da kuma rufe makarantu. Rahotanni daga ma'aikatar makamashi sun bayyana cewa shigo da wannan mai zai baiwa gwamnati damar farfaɗo da ayyukan sufuri da kuma buɗe makarantu da aka dakatar da su har zuwa 9 ga watan Nuwamba saboda rashin mai. Gwamnatin Mali ta kuma yi alƙawarin ci gaba da kawo ƙarin mai daga maƙwabtanta da kuma ƙoƙarin ƙarfafa matakan cikin gida don magance irin wannan matsala a nan gaba.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.